Na rantse ma da wanda ibusan numfashi ne mafarki da shi. Wannan ramar da ka gani, wallahi ya dawo bulbul. A aljannan ma wallahi cewa aka yi shige gaba. A mafarkin da na yi wallahi. Me yayi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kanka ka san wannan dai aya ce ta Allah. Kana kallon abu kamar sauro ka bushe shi, amma sai kafiya akan gaskiya da cijewa akan da'awar gaske. Yanzu in kai aka yi ma barazana, shikenan ka tafi, ko ba haka bane ba? Daina za ka yi. Allah karka sa mana tsoron matsorata mu ma. Kai iyayenka wallahi sai mun ce lam yalid wa lam yulad, kuma iyyaka na abudin nan akan ta muke so mu mutu. Ka je ka duba dan Allah, wannan Dr. Idris daga ganshi haka a rame babu ƙiba, zai iya tara wa kansa wannan al'ummar da ya mutu dan Allah? To amma aya ce ta Allah, a daren da aka faɗa ya mutu, hanyar gidansa ba masakar tsinki, ƙarfe 2n dare. Ka duba ƙarfe 10 dot ran Juma'a ne. Kamata in irinmu ne irin su an zara ce a bari sai an yi mai sallar Juma'a domin a tara mai a tara mutane. Amma ƙarfe 10 dot aka ce a tada sahu. Ya kaga jama'ar? Ni wallahi zaton da nake wa Allah ma hadda mala'iku aka turo Allah. Dan a lokacin ni addu'ar da ne da aka ce ya mutu, aka ga yan ƙarfe 1 da wani abu na dare, cewa ne ya Allah ka turo mala'iku ai sallar da su. Ka je ka duba wannan ɗan adam ɗin da izo wajen nan, kai ka san ba mutumin banza ba ne. Ɗan bidi'a dan Allah ya zo, ba munna suka yi ya mutu ba. Annabi ice idan masoya sunna 40 suka yi ma sallah, aljannati. Akwai ɗan bidi'a a nan? Dan Allah kaga ɗan bidi'a? Duk jajirtattu ne akan sunna, tsayayyu akan sunna. Su ba munna suka yi ta yi ba, wani har munna ike yi akan ya mutu. To mu jira naku, shi wannan mun gani. Ko da kun cika, ai ba ahlus sunna ne suka cika ba, shi kuma annabi ahlus sunna ici, ko ba haka bane ba? So da haka kayi ƙoƙari duk yadda za ka yi a rayuwa ka rukunkumu tauhidi, ka rukunkumu manzan Allah. An gane da kansa ike cewa da ni makiyin Allah ne, ba na son manzan Allah, da tuni ya fata-fata da ni. Amma Allah da ya aramar dama, dan Allah da ya mutu ya kaje yadda iyaka na abu da ta tashi. Kai ka taɓa jin tashenta kamar haka? Yaron da bai san me iyaka na abudu ba ma sai dai a ce ai mai faɗa iyaka na abudin nan maƙiyin manzon Allah. Ka ji fa ƙarya. Ka ce mai iyaka na abudu, kuma ka ce mai maƙiyin manzon Allah. Tufka da me warwara. Malamai, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Babu wani gata a rayuwarka da zai huce biyayya da Allah da ƙaunar manzon Allah akan daidai fa, ba a waƙa ba. An gane.